Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Abubakar Ahmad Usman, wanda aka fi sani da AAU. Kuma ni ne mamallaki wannan shago na Abubakar AAU Tailoring Service. An haife ni a Jigire Bakin Dogo a shekara ta 1998. Wannan shine. Sannan kuma na yi firamare ta a Naibiya Islamiyya Primary School. Sannan na yi secondary school a GGAS Dakata, wanda aka fi sani da Doka Ta Fi Karatu. Sannan na yi karatun NCE a Kwalejin Ilimi ta Sa'adatu Rimi. Yanzu haka na kammala wannan shekara ta 2022. So abin da ya ja hankali na shine tun farko ma dai daga gidanmu a harkar ɗinki mahaifiyarmu ita ce ta fara yi. Baya ga haka kuma ta tura yana fage je koyi aiki, inda ni ma ya janyo ni a jiki ya koya min wannan sana'a tun wajen tsakanin 2008 zuwa da tara har dai zuwa yanzu ina kan wannan harka. So idan muka lissafa daga yadda na gaya ma 2008 zuwa tara haka, yawwa, za a ce shekara 13 kenan, yau 14 zuwa 13, wannan shine. To alhamdulillah an samu nasarori masu yawa. Da farko za a ce in aka ce ka koyi sana'a domin ka rufa farko kanka asiri kuma har ka taimaki wasu ma. So mun gode Allah, cikin wannan sana'a na yi abubuwa da yawa wanda sai dai godiya Allah. Kuma 'yan uwa dai abin da ba a rasa ba shi ma ka iya yi. Wannan shine. So ƙalubale ba zai wuce wani lokacin ba, mu dama ana mana take cewa tela ba kuɗi ajiya. So ƙalubale shine duk lokacin da ka kawo aiki baka bada kuɗi ba, kaman ka bada ajiya ne gaskiya. Saboda da kuɗin nan naka shi zamu bada aiki. Idan ka bada kuɗi yanda misali idan mun ce maka aikin mu 2000 ne ko 1000, so idan ka bada ko da ba duka ba, kaɗan ne ya rage, to za mu iya cewa ka bada mafi yawa wanda za a ba mai aiki ko a sai kayan aiki wanda za a yi da shi. To idan baka bayar ba, dole za a samu rashin cika alƙawari. Wannan shine saboda mutane suna cewa ba ma cika alƙawari, amma wani lokacin ba sa duba da ɓangaren su, sai su ce ba a kyauta musu ba. Kwanan nan abin da ya faru da akwai wani wanda ya kawo min aiki bai bada kuɗi ba, shi ma haka ta faru. Kuma na ce masa dole kaga sai ya bayar za a ba shi aikinsa. Kuma ya zo yana cewa an gama aiki, aka ce ai baka bada kuɗi ba. So wannan shine dalili, shine babban ƙalubale da muke fuskanta a wannan harka. Eh, ina da yara gaskiya. Tun lokacin da yana bani dama a buɗe wannan shago, na samo yara aƙalla guda uku nake da su. Na farko ɗaya yana zuwa makaranta, so sauran kuma suna zuwa insha Allah. Muna ci gaba da aiki da su. To alhamdulillah, burina wannan sana'a ba zai wuce ba, tunda yanzu Allah ya sa an mallaki shago, a ce Allah ya ƙara faɗaɗa abun, saboda yanzu harkar ta ci gaba ba kamar da ba gaskiya. Kana buƙata a ce kekunan kama sun fi wannan. In ka duba wannan kekunan nawa old model ne ta turawa, tsofaffin hannu ne. So ana buƙatar yanzu industry. So samun ma ka haɗa da keken aiki, designing na phonics da na kwamfuta da na harkar dai ta faɗaɗa sosai, da aka sami yara sosai wanda za ka kawo musu harka, wanda kai ma za ka samu su ma su samu. So buri na Allah ya hore a samu tankame mun shago, a fita a samu wata plaza wadda za a ci gaba da harka da ita insha Allah. Wanda da ka kawo aiki gashi kayan aiki ko sai dai aiki insha Allah. So alhamdulillah, da yake wannan harka kullum a cikin sabunta ta ake yi, ina ƙoƙari. Kamar misali yanzu za ga ɗinkuna za a wa mutum, za ga daga Facebook, TikTok ake ɗauko su, irin kamar su Instagram gun ajiye hotuna, za ka an ɗauko su. Ɗinki ne wanda in ka kalla su gun da ake musu, mu kaga locally za mu ce na ɓangaren, ma'ana gu ne ba wanda za ka ba da misali kuɗi mai yawa ba, amma aiki sosai, daidai ruwa daidai tsaki. To in ka ɗauko daga can za ku ga su kaya ne wanda aka goge su aka yi waye. To idan aka mana wannan hotuna, muna ƙoƙari mu kwaikwayi duka yanda suke yi, kuma sai ga an yi ma wani ma ga ya fi ma wanda ka kawo din. So kaga duk wani abu da za a ce gashi. Kuma akwai yanzu harkoki wanda ake yi na tallata kayan da kake yi ta irin shafuffukan zumunta, muna ɗora ko ta WhatsApp ɗin nan ma za ka ga mutum yana tafiya da zamani, iya ɗora abubuwa a status, kuma yana kallon sababbin abubuwa da zai ringa tafiya da su. Kuma duk wani kayan aiki da aka kawo, da mu ban fiye sa irin su Wata Hemi Gamba da waye. So amma yanzu duk muna sawa gaskiya. Ga su 'yar jidda da ake amfani da ita. To wannan shine. Ok, ina ba da shawara ga matasa 'yan uwana cewa yanzu sana'a fa ita ce mutum, saboda ba za ka dogara da iyayenka ba ka ce su za su ma komai. So kana buƙatar ka je ka koyi aiki, ko kuma da akwai aikin ma da wai ba buƙatar sai ka zauna ka koya kamar yadda in ka shiga kasuwa da kwannan ma za ka yi, ka fara daga ƙasa sai Allah ya ɗaga ka. Abin da Turawa suke cewa "start small", ko yauwa, ka fara daga ƙaramin abu, yauwa, wata rana za ka wayi gari kai ne babban. Wannan shine. Ke so ina jan hankali ga gwamnati cewa tana shigowa irin wannan abubuwan, duk da dai ana yawan faɗa cewa gwamnati ba ta shigo wa irin wannan a ce ɗaiɗaiku sai a ƙungiyance. So abin da zan ce shine gwamnati ita uwar kowa ce, tana da damar da ta shiga ta ga cewa duk wani ɓangarori na rayuwar al'ummar da suke ƙarƙashin ta suna tafiya daidai. Za ta iya janyo ko kuma ta ce mu samar da ƙungiyoyi ma, duk da akwai irin su ɗin, ya zama na cewa ana tallafa musu da kamar da ake empowerment in masu shayi ma normal ƙasa ga ana musu, mata kekunan ɗinki ana ba su, amma da wuya ga an ce wannan maza ne aka ɗauko aka ba su. Gashi ne yanzu a jihar Kano dai na san kana magana ɗinki zaka magana Fage. So su ma gaskiya suna fama da ƙalubale, dan mu ina da alaƙa da Fage sosai, saboda su ma za ga ba a wannan gwamnati ta irin wannan in ta tallafa, ita ma sai tana samun ma kuɗin haraji ta wannan. Dan ko shago ɗaya ɗaya aka ce ko iya Fage za su na ba da ko da duk wata 500, shi shaguna sun fi 1000 za a samu. Wannan shine gwamnati tana fada tunaninta wajen abubuwa.